Ba mai inkarin yin raddi sai jahili ko muƙallidi, su kada su yi inkarin raddi. Haka ban ga dalilin jin tsoron yin raddi ga malam wane ko malam wane ba. Ban ga dalilin jin tsoron yin raddi ga ƙungiya kaza ko ƙungiya kaza ba. Ban ga dalilin jin tsoron yin raddi ga su wane ko su wane ba. Sai da kawai bambancin mu bambanta wanda suke kan sunna da wanda ba su kan sunna. Kamar da Sheikh Fauzan hafizahullahu ta'ala ya faɗi, kamar da kuma wannan shine hanyar magabata. Maganar raddi ga duk wanda ya kuskure tushe ne cikin tussan addinin musulunci. Ba mai inkarin yin raddi sai jahili ko muƙallidi, su kada su yi inkarin raddi. Mutum bai karanta Qur'ani ya ga yadda Allah madaukakin sarki ya raddi ga kafirai, ya raddi ga mushrikai, ya raddi ga munafikai, ya raddi ga munafikai, ya raddi ga fasikai, kai har sai ta kai ga wasu mu'minai Allah ya masa raddi, sun yi abin da bai kamata ba, Allah ya masa raddi. Take misali, ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Akan mu'minai ta sauka, masu daga muryar su wajen manzon Allah, har muryar su tafi ta manzon Allah, akan su Allah ya saukar da wannan aya. Ya masa raddi ya ce ko ku suka sake ji, kada wani ya daga muryarsa sama da muryar manzon Allah. Wasu sun zo gidan manzon Allah suna kiran manzon Allah, ya Rasulullah fito. Allah ya saukar da aya, innal ladina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun. Su daga murya suna kiranka ta bayan gida, mafi yawan su ba su da hankali. Irin wani yana nan da yawa cikin Qur'ani mai girma. Mutum yayi kuskure, Allah mai da kuskure, yayi raddi. Annabi ya kira walima, an zo an zauna gida, an ci walima, an kare, an watse, suka zauna suna hira. Allah saukar da aya, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi hatta la tadkhulu buyutan nabi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadirina ila. Allah ce ba daidai ba ne a zo a zauna a bata manzo Allah lokaci. Eh hoda ire-iren wannan suna nan da yawa cikin Qur'ani. Zaka ban ga dalilin da zaka ji tsoron ayi raddi ga duk wanda ya saba ma Allah da manzon Allah, ya saba ma Qur'ani da sunna, ya saba ma tabarkin da Allah sunna suke kai ba. Amma abu ne sananne a wajen malamai. In ka dawo cikin sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi raddi ga ɗaiɗaikun mutane sun yi abin da ba daidai ba, ya masa raddi, ya ce abin da suka yi ba daidai ba ne, ba ya kirguwa. Wasu kuma Annabi ya faɗi halayensu da ba na ƙwarai ba ne, a matsayin su kuma na sahabbai. Dan ɗabi'a ta ɗan adam, ɗan adam ba masumi ba ne, zai iya kuskure. To an yi kuskure kuma manzo Allah ya bayyana da kuskuren. Zaka ban ga dalilin da zai sa mutane, musamman ƴan uwanmu, danginmu, ahlus sunna, su zama suna da damuwa dan an yi raddi ga wani ba, kowaye.